Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 189. Tun motar bata gama tsayawa a parking space ba ma ya fita abinsa, sam bai bi ta kan kowa da ke wajen ba. Cikin gida ya wuce, kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce. Yana shiga ya nufi toilet. Wanka ya a gurguje, sannan ya fito ya shirya cikin three-quarter sky blue da singlet. Kamar yanzu ya ciro ta daga ledar. Abin da ya sanya ya saka singlet kuma saboda ciwukan da ke jikinsa. Airbox ya ɗauko tare da zama a gefen gadon. Ɗan hannunsa inda wuƙa ta yankar ba ƙaramar ciwo take mishi ba. Hannun ta kumbura. Family kuwa cikin tsananin murna suka fara rungumar juna. Kowa baki ya ƙi rufuwa saboda tsantsar farin ciki. Arif yana ɗauke da Aila a kafaɗarsa. Bai wani tsaya wajen su ba, sai ya wuce zuwa cikin gida kawai don ya kwantar da ita. Gaba ɗaya family sun sha matuƙar mamakin ganin Asif a tare da su, sai dai kuma sun kasa iya tambayar sa ya aka yi. Ga tambayar a ransu amma ta kasa fitowa. Abin ya ɗaure musu kai. Sai rungumar Dr. Salman suke yi kamar za su mayar da shi cikinsu. Barista Nora tare da hawaye. Shi ma Dr. Salman ɗin ya sha kuka don bai taɓa tunanin familinsa suna raye ba. Ya yi zaton komai ya ƙare ya lalace musu. Ashe dai suna nan sun zama taurari zakarun gwajin dafi a cikin al'umma. Wannan abin ya yi mugun sanya shi farin ciki wanda ba zai iya furtawa da baki ba. Sam baki ba zai iya furta shi ba. Ya wuce misali. Haka Dr. Salman ya rinƙa yin kuka yana faɗin kowa ya yafe mishi. Ina Nawazuddin ɗinsa? Dan Allah Nawazuddin ya yafe mishi. An yi an yi ya yi shiru ya ƙi, ya ce har sai Nawazuddin ya yafe mishi. Haka Daddy Ramsha ya rungume shi yana faɗin, "Daddy, ni baka yi min laifin komai ba. Idan ma ka yi, to ni na yafe maka. Ban taɓa ji a raina kamar ka taɓa yi min laifi ba. Kullum cikin yi maka addu'an fatan alkhairi nake. Dan Allah ka daina kukan nan, kada ka saka mu ma mu yi kuka." Sosai Dr. Salman ya rungume shi yana mai ci gaba da matsar ƙwalla. Da ƙyar suka samu suka lallaɓa shi ya yi shiru. A tare suka rankaya zuwa cikin gida. Kai tsaye bedroom ɗin Lion suka nufa. Shi kuma Arif ya kai Aila ɗakin Gwaggo ya kwantar da ita kusa da Ramsha, sannan shi ma ya fito zuwa bedroom ɗin Lion ɗin. Lion yana zama a bakin bed yana ƙoƙarin fara duba hannunsa, sai ga family gaba ɗaya sun shigo ɗakin, duk sun biyo shi. Gaba ɗaya fuskokinsu ɗauke yake da annuri da farin ciki. Yau Dr. Salman ya dawo cikinsu, gashi ba su rasa ko mutum ɗaya a cikin 'ya'yan nasa ba. Abin ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Sun shigo ne don su duba lafiyar Lion don sun ga shi bai tsaya a wajen ba. Kallo ɗaya Lion ɗin ya yi musu ya kawar da kallonsa gefe guda ya ci gaba da aikin da yake yi. Ganin abin da yake ƙoƙari na yi wa kansa magani ne ya sa Gwaggo da Arif suka ƙaraso kusa da shi da sauri. A tare suka zauna gefe da gefensa suka sanya shi tsakiya. Gwaggo ce ta fara karɓar airbox ɗin tare da kama hannunsa tana duba. Ba shakka ya ji ciwo. A hankali ta ɗago da kanta kansa. Hannu ta kai ta shafa kumatunsa kafin ta ce, "Bari na yi wani abu." Shiru ya yi bai mata magana ba. Ya dai zuba mata ido. Shi ya mance da cewa ita ma babbar likita ce kamar daɗin su. Sai da ta ce bari ta yi mishi wani abu ne ya sa ya tuna ashe ita ma likita ce. Da haka sai ya miƙa mata hannun ya bi ta da ido kawai. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara yi mishi aiki. Duk wani magani da za ta duba mishi sai ta ɗauko ta ce mishi sannu. Dan ta san da akwai bala'in zafi ba kaɗan ba, bare kuma yanda hannun ta ɗauki lokaci. Ta jiƙa sosai da ciwon, dole zai sha zafi. Sai dai kuma shi wayarsa ma ya ɗauko yana latsawa. A cewarsa duk zafinta bata kai harbin bullet zafi ba, don haka shi bai ga abin cewa zafi a nan ba. Haka kuwa ta yi mishi treatment ɗin wajen da kyau da kyau, sannan ta ce ya kwanta bari ta duba lafiyar jikinsa. Sai sannu family suke mishi, sam bai ɗago ya kalli ko ɗaya a cikinsu ba, dan yana cikin wani irin yanayi wanda shi kaɗai ya san me yake ji. Da yake shi kullum a siffa ɗaya yake, ya sa sam ba wanda ya gane cewa yana cikin damuwa. Kullum fuskarsa a haɗe. Bai yi wa Gwaggo musu ba, ya miƙe ya kwanta saman bed ɗin da kyau don a gajiye sosai yake. Duba lafiyar jikinsa ta fara ita da Arif. Ya rufe idanunsa yana tunanin duniya. "Mamma, ina Misha?" Kamar daga sama su Gwaggo suka ji sanyayyen muryarsa ya jefa musu wannan tambayan. Kallon kallo jama'a cikin bedroom ɗin suka fara. Ita kanta Gwaggo sai da gabanta ya faɗi da jin tambayar nan nasa. Gani yadda suke kallon kallo a tsakaninsu ne yasa Asif da Arif har suna haɗa baki wajen cewa, "Me ya faru ne? Where is our Rimsha? Yana kuna ta kallon juna, akwai wani matsala ne?" Kamar abin haɗin baki suka jero musu tambayoyin. Arif kam har da miƙewa tsaye yana bin su da kallo. Dan idan wani abin ya same ta yau, za a yi yaƙi ba kaɗan ba, saboda ita ɗin kamar bugawar zuciyar triplets ɗin take. Dukansu ukun suna tsananin son ta. Ƙara rintsa idanuwansa gam Lion ya yi, kansa na yi mishi ciwo, yana jin duk abin da suke faɗi amma ya kasa buɗe ido. Dan ƙwaƙwalwarsa ba za ta iya ɗaukar wani abin ya samu Ramshi ba, shi yasa ba zai buɗe idanun ba, bare ya ga fuskokin familin. Arif, ba abin da ya faru. Kawai ba ta da lafiya ne, tana ma cikin bedroom tana kwance, tana bacci yanzu, cewar Goggo. Kusan a tare Arif da Asif ɗin suka sauke nannauyar ajiyar zuciya. Da sauri Asif ya ce bari ya je ya ganta. A tare suka fita da Arif ɗin don su je su duba ta. Ita kuma Goggo sai ta ci gaba da duba ɗanta. Dr. Salman ne ya ce su fita su bar Lion ɗin ya huta don ya gaji. Haka suka yi kuwa. Suka fita, ita ma Goggon da ta gama yi mishi duk abin da ya dace sai ta fita ta ƙyale shi. Yana jin fitarta amma bai ce komai ba saboda yana buƙatar ya huta. Ga salloli na la'asar da magariba a kansa bai samu yayi ba. Ransa cike da tunanin barci ya yi awon gaba da shi. A ɓangaren Asif da Arif kuwa, da suka je suka tabbatar yes, Rimshi tana nan tana zuba bacci, sai suka ji wani sanyi da salama ya lulluɓe su. Hakan yasa suka zauna bakin gadon na Goggo suna ɗan tattaunawa tsakaninsu. Gaba ɗaya cikin family an rasa wanda zai iya tambayar Asif ya aka ya je shi daular mutuwar kuma? Ga dai tambaya a cikin ran kowa amma sun kasa fito da ita fili. To meye dalilin? A nan familin suka shigo suka same su. Da mamaki a fuskar Gwaggo take tambayar Arif ɗin me ya samu Aila kuma. Kallon Daɗin Jeli Arif ɗin yayi tare da miƙewa tsaye, cike da tausayi ya ce, "Sorry uncle, ta yi losing cikin nata. Mamma, ki bata taimakon gaggawa don babu abin da muka yi mata. Babu wani drugs ko injection da yake tare da mu. To tana cikin mawuyacin hali, ki taimake ta." Ya kai ƙarshen magana tare da sa kai ya fice daga ɗakin. A lokacin ita ma Jahan ita da Anaya duk suna bedroom ɗinsu suna bacci. Sun ci kuka sun ƙoshi. Hakika Gwaggo ta tausaya Ailar na ganin halin da take ciki, don haka sai ta ce Asif ya kawo mata kayan aikin su bari ta duba. Daga nan ta yi wa Daɗin Jeli ban haƙuri. Kowa daga cikinsu Abba sai da ya bashi haƙuri. Ba shakka ya ji zafin fitar cikin Aila don yana tsananin son yara. Jili kaɗai gare shi, ita ma ta yi aure, yana tsananin ƙaunar ya ga ya sake samun yara, amma kuma farin cikin dawowar Aila ta fi yawa a cikin zuciyarsa sama da zubewar cikin. Kuma shi dama mutum ne mai yarda da ƙaddara, don haka ya yarda da ƙaddararsa. Da haka Barista Nora ta ce kowa ya je ya yi sallar isha. Tun da aka yi sallah su suna nan suna zaune. Haka suka watse, kowa ya nufi bedroom ɗinsa don su je su yi sallah. Dr. Salman kuma suka tafi tare da Akil. Ita kuma Gwaggo Asif ya kawo mata kayan aiki ta fara duba lafiyar Aila. Bayan ta gama sai ta yi mata allurar bacci don ta samu hutu. Daga nan ita ma ta miƙe ta fita zuwa bedroom ɗin su Jahan ɗin don ta yi sallah. Ta bar Barista Nora tare da Aila da Rimsha. Tana shiga bedroom ɗin ta tarar da Arif zaune a saman bedside drawer kusa da Jahan. Ya zuba idanu yana ta kallon ta, ita kuma tana bacci. Ya yi wanka ya canza kaya zuwa na barci. Na tasan maka ita ne? Cewar Gwaggon. Ta yi magana tana nufar hanyar toilet don ta yi alwala. A'a mamma, ki bar ta. Ina so na ganta kawai yasa na zo duba ta. Na yi missing ɗinta. Yau ina gajiye sosai, ba zan iya da rigimar ta ba. Don haka ƙyale ta sai da safe. Ya kai ƙarshen maganar tare da miƙewa, ko kunyar Gwaggon bai ji ba ya duƙa ya sumbaci Jihan ɗin a kumatu sannan ya juya ya fita. Ita ma Gwaggon ko a jikinta ta shige cikin toilet. Bayan wasu awanni gaba ɗayansu sun yi bacci don a tsananin gajiya suke. Familin kowa yana cikin bedroom ɗinsa yana bacci. Masu aikin dare suna yi, yau su ma familin za su yi barci cikin salama don tunda triplet suka tafi ba su samu bacci mai kyau ba. A taƙaice suke yin barcin. To yau za su samu barci mai cike da jin daɗi. Misalin ƙarfe 2 yunwa ta farkar da Jahan don bata ci abincin dare ba ta yi bacci. Fitowa ta yi zuwa falon ƙasa, abinci ta ɗebo a plate. Sam bata da labarin mijinta ya dawo. Kuma a falon sama ta yi ta zauna a saman sofa. Cikin nutsuwa ta fara cin abincin tana yamutsa fuska kamar mai cin magani. Ita kuwa Anaya sai baccin take, ita bata farka ba. Kamar daga sama ta ga Lion ya fito daga cikin bedroom ɗinsa sanye da farar jallabiya. Sai yanzu ya samu ya biya bashin sallolin da ke kansa. Tunda ya bacci sai ƙarfe 1 ya farka. Wanka ya yi tare da ɗauro alwala ya zo ya fara biyan bashin sallolin da ke kansa. Bayan ya kammala ne ya fito don ya je ɗakin Gwaggo wajen Misha. Ba ƙaramar tsorata Jahan ta yi da ganinsa ba, da farko ma ta ɗauka aljani ne saboda dare ne kuma gashi da farar jallabiya. Bugu da ƙari bata san sun dawo gidan ba. Sannan ya saki gashinsa bai ɗaure ba. A 100,000 ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin kurma ihu, sai gani ta ya shige ɗakin Gwaggo bai ko kalli inda take ba ma. Hakan ya sa ta fahimci lallai su ne suka dawo. Don haka sai ta ajiye plate ɗin abincinta da sauri ta sauka zuwa ɗakin Arif. Babu ko sallama ta faɗa, wani irin duhu ne a cikin ɗakin. Shi baya shiri dama da haske, idan zai yi bacci duhu yake, hakan yasa bata iya ganin komai ba. Lallaɓawa ta yi a hankali ta nufi wajen switch, da ƙyar ta gano switch ɗin ta kunna wutar, nan take haske ya gauraye ko ina. Sai da tsoron abin da za ta iya cin karo da shi a saman gadon ta ɗago kanta. A hankali ta kai kallon ta wajen, yana kwance cikin kyawawan kayan barcinsa yana bacci. Ya rungume filo a ƙirjinsa, ya kuma ɗaura ƙafafunsa a saman filo ɗaya. Wani irin da nauyin ajiyar zuciya ta sauke, ta kasa motsawa daga wajen, ta zuba mashi idanu sai kallonsa take. Saboda wannan hasken da ta kunna mashi ne yasa ya ɗan fara motsa yana son farkawa. Ganin haka yasa ta yi maza ta kashe wutar tare da juya ta fice daga ɗakin da sauri tana hamdala ga Allah. Jahan na fita ta koma falon sama, abincin ta ɗauka ta ci gaba da ci. Tsabar murna na ganin mijinta sai ta ji abincin ma ya ƙara daɗi. Haka yasa ta ci sosai ta ƙoshi. Tun ranar da suka tafi rabonta da ta ci abinci da yawa haka. Bayan ta ƙoshi ta ɗaura plate ɗin a saman dining table da ke cikin falon, sannan ta wuce cikin bedroom ɗinsu. Yau barcin nishaɗi za ta yi, ranta fes mijinta ya dawo. Shi kuma Lion bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ɗakin Gwaggo. Gwaggo na a saman dadduma tana sallah. Barista Nora tana kwance saman bed tana barci. Ga Rimsha a kusa da ita tana barci. Ɗakin nasu da akwai hasken wuta sky blue. Saman bedside drawer ta ɓangaren da Rimsha take kwance ya je ya zauna. Hannu ya kai ɗayan janye bargon da Barista Nora ta rufa mata. Da kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci ba ta da lafiya don ta yi muguwar rama. Shiru ya zuba mata idanu yana tunanin to me yake damunta. A hankali ta fara motsa alamar tana son farkawa. Hannu ya kai ya shafi fuskanta. Hakan ya sa ta farka mai gaba ɗaya. Tana waro idanunta kai tsaye sai cikin idanunsa. Turo baki ta yi tare da kawar da kallon tana faɗin, "Kai kuma waye? Daga ina ka zo zaka tashe ni? Kuma ka wani tsane ni da wasu shegun idanu kamar na wancan mutumin da yake zama a falon ƙasan nan." Dr. William take nufi.
Da farko Lion ɗin ya zaci magagin bacci ne, sai daga baya ya fahimci babu magagin bacci a tare da ita, tana nan normal. Hakan yasa ya fahimci wannan shine rashin lafiyar da take fama da shi. Ko kaɗan bai ɗaga hankalinsa ba, dan shi ya fahimci menene matsalar. Dama kuma already ya dawo da nufin ya yi yaƙi da wancan matsalar, don haka sai bai damu ba. Godiya ga Allah ma yayi da ya sanya ya dawo ya same ta ba a ɗauke ta ba, don haka sai ya riƙo hannunta ɗaya. Ƙasa ƙasa ya ce, "Zo mu je ki raka ni to, sai na gaya miki wane ne ni da kuma abin da ya sa na tsare ki da idona." Kallon sama da ƙasa ta yi mishi kafin ta ce, "Ni ka sake mini hannu, babu inda zan je, kuma ka bar mana ɗakin mu." Dama ba ta yarda da kowa, ba ta bari kowa ya raɓe ta sai Barista Knowledge. Duk wanda ya zo kusa da ita bala'i ne yake tashi ya tsaya gam, to shi ma sufa mashi bala'in ta rinƙa yi akan ya bar musu ɗakin su. Nisa ya yi tare da kai bakin sa ya sumbaci kumatunta, sannan ya miƙe ya nufi hanyar fita. Yana jiyo muryarta tana faɗin, "Mugu da zaka wani taɓa ni, ina ruwanka da ni?" Bai kula ta ba ya fice abinsa. Duk abin da suke Gwaggo da ke saman dadduma tana jin su. Hakan ya sa ta ƙara tsananta musu addu'a na samun lafiyar Rimshar. Shi kuma Lion yana fita ya koma bedroom ɗinsa. Ainihin wayarsa ya ɗauko. Ba wanda ya saya a Ilorin ba. Na ainihin ya ɗauko tare da kunna ta. Duba time yayi, ƙarfe 2:40 daidai. Number His Excellency ya kira. Wayar ta ya ringing har ya kusa yankewa sannan ya ɗaga. A taƙaice Lion ɗin ya ce mishi, "Zan shigo USA gobe, ina da buƙatar lokacinka at least one hour, so ka shirya." Yana gama faɗar hakan ya katse kiran. Duk da ciwon da ke jikinsa, hakan bai hana shi ya tashi ya fara shirin tafiya ba. A cewar sa gara kawai a yi ta ta ƙare. Duk wani abin da zai buƙata ya shirya a cikin turolinsa, sannan ya fito ya nufi bedroom ɗin Gwaggo. Ita kaɗai ya gaya wa zai tafi yanzu ba sai an jima da safe ba. Ta so ta dakatar da shi, ta so ya bari ya huta, amma ya nuna mata yana sauri. Dole ne ya sa ya isa Washington gobe goben nan, da haka kawai ta bi shi da addu'a. Ko triplets ɗinsa bai gaya ba, a cikin wannan daren ya fita daga gidan tare da Donald. A hanyarsu ta zuwa airport ne ya sanar da Donald ɗin cewa zai turo likita don a ɗora ƙafar Mark, so ya kula da shi sosai. Baki ma ba za ta iya faɗar azabar da Mark yake ciki ba, kowa dai ya san yadda karaya take. A taƙaice dai Lion da private jet ɗinsa ya bar Najeriya. Tunda su TGA suka zo, jirgin tana airport babu wanda ya taɓa ta. To da yake yanzu tafiya ce ta ujila, sauri yake sai bai tsaya yin booking na jirgin kasuwa sun ɓata mishi lokaci ba. Kawai ya yi amfani da nasa, ya bar Najeriya ƙarfe 4:40 na asuba. Sai addu'a Gwaggo take mishi sosai. Su kuma triplets sai barci suke zuba a tsananin gajiye, ba su da labarin Lion ya bar ƙasar. Yana dira Washington, TGA ya zo ya ɗauke sa. Kamar yadda babu wanda ya san ya bar Najeriya sai Gwaggo, haka babu wanda ya san ya dira a cikin Washington sai His Excellency. Ko TGA ma sai da ya sauka ne ya kira shi akan ya zo airport ya ɗauke sa, babu wanda ya sani. Kai tsaye gida suka wuce da TGA ɗin. Yana zuwa ya yi wanka tare da shiryawa, sannan ya samu ya zauna ya nutsu ya ci abinci mai yawa sosai. Tun daren jiya yake jin yunwa, amma wannan matsala ta tsaya mishi a rai da har tana hana shi cin abinci. Ji yake idan bai dira a cikin Washington ba, to ba zai iya samun sukuni ba. Shine yasa bai iya zama ya ci abinci a gida Najeriya ba. Ya daure sai ya dawo nan, amma fa ya wahala sosai a cikin jirgin. Bayan ya ci abinci ya ɗan huta na 'yan mintoci, sai ya sake shiri tare da sanya face mask a fuskarsa ya fito. TGA ya so ya raka shi, amma ya hana kowa bin sa, ya ce shi kaɗai zai tafi. Ba su da zaɓi, dole su haƙura su ƙyale shi, amma sam ba su so hakan ba. Sojojin da ke jibge a gidan nasu ba ƙaramin mamakin ganinsa suka yi ba, sun jima rabonsu da shi, sun yi kewarsa. Da kansa ya ja mota, bai tsaya ko ina ba sai White House wajen His Excellency. Kai tsaye falon gidan ya nufa, sam bai je fadar shugaban ƙasa ba, da yake already His Excellency ɗin ya san da zuwansa, sai ya bar duk abin da yake yi ya tashi ya je ya same su a cikin babbar falon nasa. Sannu da zuwa His Excellency ɗin ya yi mishi tare da fara tambayarsa ina su Michael. Dakatar da shi Lion ɗin ya yi, a taƙaice ya ce mishi, "Ina Anderson?" A tsananin razani His Excellency ɗin ya ce, "Romeo, what are you saying? Anderson is dead, you know that, and now." Yana magana yana samun sarƙewar word. Dakatar da shi Lion ɗin ya yi ta hanyar ɗaga mishi hannu ba tare da ya bar shi ya kammala maganarsa ba, ya sake cewa mishi, "Uncle, ina Anderson?" "Romeo, na gaya maka already ka san cewa Anderson is." Katse shi Lion ɗin ya yi ta hanyar ɗaga mishi hannu a karo na uku tare da miƙewa tsaye. Bai sake cewa da shi komai ba ya nufi waje. A tsananin firgice His Excellency ɗin ya miƙe tsaye. Kana ganin sa zaka ga zallar mara gaskiya. Nan take wata zufar wahala da shiga ruɗu ta fara tsatsafo mishi daga gefen fuskarsa. Idanuwansa duk sun raina fata, ya yi wani wuƙi-wuƙi. Duk wata alama ta rashin gaskiya tare da shiga tsananin tashin hankali sun bayyana a tare da shi. A kiɗime ya nufi saman bene don ya kai ga isa bedroom ɗinsa. Shi kuma Lion yana fita daga gidan bai zame ko ina ba sai gidan ƙanin His Excellency ɗin mai sunan Michael kenan. Yana shiga falon bai samu kowa ba, kai tsaye ya haura sama zuwa bedroom ɗin kakan nasu. Rabonsa da ya taka kafa ya zo wannan gida yau zai tsawon shekaru 8 zuwa 10. Yanzu ma ko da ya zo security gidan ba su gane shi ba. Har sun nemi su ɓata mishi lokaci ta hanyar dakatar da shi. Sai da ya cire musu face mask na fuskan shi sannan suka gane shi. Cikin girmamawa suka bar shi ya wuce. Ya cire musu face mask ɗin ne saboda baya son hayaniya. Aikin da ya kawo shi kawai ke buƙatar ya yi.
Duk ilahirin familin Roshan shahararrun masu kuɗaɗe ne ta duniya. Duniya na damawa da su, suna da ƙarfin faɗa aji a duniya baki ɗaya. Ko ina ka je ka ambaci sunansu an san su. Da haka shi ma wannan kakan nasu shahararren biloniya ne ta duniya. Tsayawa zayyana muku kyan gidansa ma ba zai yiwu ba, saboda baki ba za ta iya zayyana adadin dukiyar familin Roshan ba, sai dai kawai a ƙawata a rai. Lion yana hayewa sama kai tsaye ya nufi bedroom ɗin na kakan nasu. Yana shigowa ya fara jin sautin ƙarar tafi rap rap kamar jiransa ake yi ya shigo dama. Ba kowa ne yake wannan tafi ba face kakan nasa. Da alama ya san da zuwansa. Sam Lion ɗin bai yi mamaki ba, sai ma ƙarasa shigowa cikin bedroom ɗin da ya yi ba tare da ya jira an bashi izini ba. A bakin katafaren gadon na kakan nasa ya zauna tare da zuba kakan nasa idanu, yana yi mishi wani irin kallo wanda babu wani mahaluki da ya isa ya fassara ma'anarta sai shi da kansa. Kallo ne mai cike da abubuwa da dama a cikinta. Daga ganin idanuwan Lion ɗin a halin yanzu ka san da akwai gagarumar abu a ƙasa. "Romeo, Romeo, Romeo, you are so special, Lion ɗinmu. You really tried," cewar kakan nasa. Mai da kallonsa saman yatsun hannunsa ya yi, sannan ya yi ƙasa da kansa. Cikin sanyin murya ya ce, "Me yasa, uncle, why? Me yasa ku kuka yi mana haka? Ina cikon triplet ɗinmu? What happened to him? And where is Anderson?" Cike da izza kakan nasa ya fara magana. "Romeo, lokaci ya ƙware and the game is over. Bari ka ji, mu ba mu ɗauki ɗaya daga.